Barka da yamma. Kasancewa ta na ɗan Najeriya wanda ya damu matuƙa ainin da irin abubuwan da suke faruwa, na ga cewa ya zama dole na yi magana. Zan yi magana ne a madadin 'yan Najeriyan da suka gaji da ƙirga adadin 'yan uwansu a cikin mutanen da ake ci gaba da sacewa babu ƙaƙƙautawa. A makonnin da suka gabata, Najeriya ta gamu da munanan matsalolin tsaro. Aƙalla yara ɗalibai guda 82 ne aka yi garkuwa da su daga jihohin Oyo da Borno. Hakan kuma ya jefa iyaye cikin razani da firgici. Babu abin da iyayen da yaran ke yi face kuka da addu'a. Al'umma kuma ta kasa zaune ta kasa tsaye. Da farko dai bari na yi bayani da babban baƙi. Muna yin Allah wadai da waɗannan hare-haren. Babu wani yaro da ya kamata ya ji tsoron zuwa makaranta. Babu wasu iyaye da ya kamata su ji ɗarɗar ɗin dawowar yaransu daga makaranta. Babu wasu iyaye da ya kamata su ji ɗarɗar ɗin dawowar 'ya'yansu a raye. Saboda haka muna kira da babban murya ga gwamnatin tarayya da kuma kafatanin hukumomin tsaro da su ninninka ƙoƙarinsu, sannan su tabbatar an ceto duk waɗanda aka sace, ba iya yaran nan ba. Kowane minti yana da matuƙar muhimmanci, haka zalika kowane yaro yana da muhimmanci. Kar ku manta kuma kowane rai yana da muhimmanci. Amma ya zama dole mu gaya wa kanmu gaskiya, domin akwai abubuwa masu ɗaura kai da muka daɗe muna gani a wannan ƙasar. Magana muke akan hare-hare guda biyu da aka kai a rana guda akan jama'ar da ba su ji ba ba su gani ba, wanda ya jefa al'ummomin yankunan cikin ruɗani. Amma abin mamaki a nan shine irin yadda aka samu bambanci wajen martani da jama'a ke yi. Da farko dai an nuna damuwa, ɓacin rai da kuma fushi game da mutanen da aka sace a jihar Oyo. Ƙasa ta ɗau ɗumi, jama'a sun nuna tausayi, 'yan siyasa sun nuna goyon bayansu ga waɗannan mutane. A ɓangare guda, gwamnatin tarayya ta aika da wakilai zuwa ga jihar Oyo ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa da kuma mai bawa shugaban ƙasa shawara akan lamuran tsaro, da su nemi ganawa da iyalai da kuma waɗanda abin ya shafa. Shugaban majalisar dattijai a nasa ɓangaren da ragowar mambobi sun yi shiru na minti guda saboda waɗanda aka sace a jihar ta Oyo. Sannan 'yan ƙasa sun yi kira cewa a ɗauki mataki. Kuma kamar yadda kuka sani, abin da suka yi daidai ne, domin abin da ya kamata a gani kenan a duk sanda irin haka ta faru. Amma ga tambayar da ba a so mu yi nan: mai ya faru da waɗanda aka sace a Borno? An nuna musu irin abin da aka nuna wa na Oyo? Mu fa gaya wa kanmu gaskiya. Ina kishin, ina tausayin, ina goyon bayan, ina fushin al'ummar ƙasar yake? Ina gamayyar nan ta nuna damuwa da kulawa da jimami? Ko yaran Barnan su ba 'yan Najeriya ba ne? Ko su iyayen nasu ba kuka suke yi ba? Ko ana nufin hakan bai jijjiga yankin da suka fito ba? Wai tsaya, ko ransu ba a bakin komai yake ba ne? Su ba mutane ba ne? A'a. To kafin ku fara yi min mummunar fassara, ba sukar kowa nake a Oyo ba. Hasali ma ya kamata mu saka su cikin addu'o'inmu kuma mu tausaya musu. Sannan ya kamata gwamnati ta kai musu ɗauki. Matsalar a nan ita ce ba wai an mayar da hankali akan Oyo ba ne. A'a, babban abin damuwa a nan shine irin yadda aka ƙi mayar da hankali akan Borno. Don haka dole hakan ya dame mu, kuma dole mu faɗa. Saboda bai kamata yanki ya bambanta darajar 'yan Najeriya ba, bai kamata darajarmu ta zamo tana da alaƙa da ƙabilarmu ba, ko addininmu, ko yankinmu. Bari na tambaye ku, kun taɓa jin ana maganar ƙabila a nahiyar Turai? Ku gaya mu. Bari na gaya muku, idan kuna zaton na zo ne domin na caccaki shugaba Tinubu ne, to kun saɓa lamba. Eh, hakan na faɗa. Ko shakka babu, shugaban ƙasa shi ke da alhakin kare rayukan al'ummarsa, kuma tarihi zai hukunta duk shugaban da ya gaza wajen kare rayukan al'ummarsa. Mu ɗan dawo gida arewa, domin ina da babbar tambaya ga jagororin yankin, ina da tambaya ga 'yan siyasar yankin, ina da tambaya ga 'yan bokon yankin, kai ina da tambaya ga duk wanda yake da ruwa da tsaki a arewa. Kuma da kai da ni da ke da ku duka wajibi mu amsa su. Duk da Bahaushe ya yi gaskiya wajen cewa ba a sabo da wahala, amma fa kamar mu muna nuna hakan a rayuwarmu. Sannan kamar mun daina damuwa da irin halin ƙaƙanikayen da 'yan uwanmu ke ciki, ko ba haka ba ne? A kullum ana sace su, ana ƙona musu ƙauyukansu, ana musu ɓarnar da ta wuce hankali, amma duk da hakan shikenan sai ka ji shiru, mun ci gaba da rayuwarmu kamar ba abin da ya faru, kamar waɗanda aka kashe ba su taɓa wanzuwa ba, kamar jama'a sun daina damuwa da mutuwar bayan Allah. Wannan wani irin abu ne? To ga tambaya, ina muryar Arewan take? Shin ba mu da muryar ne? Shin ba za mu iya haɗa kai ba ne mu nuna fushinmu da damuwarmu? Wai shin ina ma mataimakin shugaban ƙasa yake? Ba daga arewan yake ba? Ina gwamnoninmu? Ba sa nan? Ina sarakunanmu? Sun yi shiru? Ina 'yan majalisar wakilai da sanatocinmu waɗanda suke ikirarin cewa suna wakiltar mu ne a Abuja? Ina masarautunmu? Ina ƙungiyoyin 'yan gwagwarmaya? Ina mutane masu faɗa a ji da ma celebrities ɗinmu? Mai yasa cikin sauri muke yin ganganko idan an yi tarukan siyasa, amma muke rasa kataɓus wajen rayukan al'ummanmu, 'yan uwanmu? Mai yasa an fi jin amanmu lokacin zaɓe, amma idan an kashe ko an sace 'yan uwanmu sai a neme mu a rasa? Mai yasa ba ma yin zafafan bayanai da martani idan an sace ko an kashe 'yan uwanmu? Wai ko mun yi sabo da wahala ne har ta kai ta kawo ba ta motsa mu? Ko har mun yi sabo da rashin tsaro ne ta yadda kwata-kwata mun daina ganin waɗanda suka rasa rayukansu da waɗanda aka sace da waɗanda suka kubuto amma har yanzu ba su dawo hayyacinsu ba? Ga wata tambayar a nan, wai har an kai lokacin da muka karɓi tashin hankali a matsayin sashi na rayuwarmu a arewacin Najeriya? Allah ya kyauta. Idan dai har haka ne, to na rantse muna cikin gagarumin matsala, ko mun ƙi ko mun so. Maganar gaskiya a nan ita ce babu wani yanki da zai iya miƙa ragamar tsaron mutanen al'ummarsa gaba ɗaya ga wasu. Saboda haka gwamnati tana da alhaki, amma mu ma a namu ɓangaren al'umma muna da rawar takawa. Kuma a duk sanda muka daina neman a yi mana adalci, to za mu nemi adalci mu rasa. Sannan a duk sanda mutane suka daina magana, to shugabanni za su daina sauraro. Idan wahala ta zama jiki, to za a sha wahala kafin a samu sauyi. Saboda haka daga wannan rana wannan ita ce matsayarmu. Yaran Oyo suna da muhimmanci, to amma su ma yaran Borno su ma yara ne ai. Idan akwai hawaye da yake kwaranya daga idanun iyaye a Oyo, a can ma Borno iyayen yara suna kwaranyar da irin waɗannan hawayen. Idan 'yan Najeriya sun nuna fushinsu a kan sace yara a kudu, to ai ya kamata su nuna irin wannan makamancin fushin idan hakan ya faru a arewa. Maganar gaskiya a nan ita ce rai bai fi rai ba, kuma bai kamata a bar wani yanki yana shan wahala a keɓe ba. Haka zalika bai kamata wata al'umma ta dinga jin daɗi saboda ƙangin da jama'ar take fuskanta. Dole ne gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro su tashi tsaye, amma kuma wajibi ne arewa ta lalubo muryarta, saboda idan dai har ba mu fara ɗaukar rayuwarmu da muhimmanci ba, to kowa zai ɗauka wahalar da muke ciki ba komai ba ce. Domin wannan matsalar ta wuce zaton mai zato, ba kuma iya siyasa ba ce. Sunana Umar Isa Ɗandago. Bari na faɗa muku da babban murya da babban baƙi. Idan dai har za a sace yara 82 kuma mu ci gaba da rayuwa kamar ba abin da ya faru, to ba rashin tsaro ne kaɗai ke damunmu ba. Akwai wata gagarumin matsala. A Kano dai suna kiranta cin kai.